An kori yara ƙanana guda uku a makaranta, kawai aka tsare su. Wake da ƙanjamau a cikin ku? Kaga irin wannan ai babban tashin hankali ne. Akwai kuma wanda yake namijin na ko macen tana da shi, an je an gano tana da shi, wallahi shi ne je ya yi gwaje kanshi ba sai kawai sai ya ce ta bar mishi gidan shi, ta kawo cuta. Saboda haka akwai tsangwaman nan, akwai su da yawa, yanayi daban-daban. To ka san wani babban buɗi, ko a asibiti ma ana tsangwaman mu. Asibiti ma
A ban gane ba. Kamar me kike nufi kenan, a wurin likita kuma a tsangwami mai wannan cuta?
Asibitin ma tsangwaman asibitin ya fi na kowa, saboda menene ya gaji ana ɓangaren su wance masu abu kaza, ko kuma a gani su ma nurses da ke kula da mu ma akwai yanayin treatment da kula da mu da suke yi irin na cin fuska mara daɗi.
Da yawan mutane suna kaucewa su fito su bayyana cewa suna ɗauke da wannan cuta har su a ga fuskar su saboda irin wannan tsangwamar da kika yi magana, amma kuma ga shi ke kin fito kin nuna kina ɗauke da wannan cutar kuma har kina neman ma wasu haƙƙi.
Ina aiki na. To abin da ke yawan kawo tsangwama idan ka je neman wani abu a gurin mutum ko abinci ko wani abu, amma idan kana aiki kamar yadda nake aiki ɗin nan, babu wani abin da zan je nema a wani wurin wani irin ko maula ko bara ko wani abu. So ni ina da ƙarfin zuciyar da zan fita. Kuma yadda nake shan maganin sai ya kasance na samu wani, Allah ya taimake ni, na samu miji da ya aure ni duk da wannan cutan, shi kuma bai da shi. Muna shekara 11 da shi. Idan aka ce maka maganan tallafi ya zo na masu cutar HIV, idan ka tara a gurin ka tara kashi 75 wanda za su ci gajiyar wannan tallafin ba masu HIV ba. A lokacin suke kowa ke sanin zai kawo ɗan uwansu.
Shekaru 41 da suka wuce aka fara gano ƙwayar cutar HIV AIDS a Amurka. Kuma tun daga wancan lokacin ake ta yunƙuri na samar da magani da yadda za a kula da masu ɗauke da wannan ciwo. Albarkacin ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ga masu ɗauke da cutar HIV AIDS a duniya, wato ta ranar 1 ga watan Disamba kenan, inda ake duba halin da masu ɗauke da cutar ke ciki. DW Hausa ta gayyato muku Aisha Usman, shugabar ƙungiyar mata musulmi da ke ɗauke da wannan ciwo, domin jin halin da ake ciki dangane da tsangwama da sauran abubuwa da suke fuskantar masu wannan cuta. To, Hajiya Aisha, barka da shigowa cikin tattaunawar.
Barkanka dai.
To, wane hali masu ɗauke da cutar HIV AIDS ke ciki a jihar Kaduna?
To a yanzu dai a jihar Kaduna zan ce alhamdulillah, saboda da abin da aka ce maka da ana tsoron shi yana kisa, amma yanzu ya kasance an samu magani da ke rage raɗaɗin shi, za ka zauna lafiya lau. Zan ce maka alhamdulillah, tsakanin da Allah an samu sauƙi.
Ya batun maganar a iya cewa tsangwama ɗin da ake magana?
Madalla. Kamar yadda ce maka game da cutar da alhamdulillah abin da ya fi damun mutane yanzu shine wannan abin da ka ambata, tsangwama. Saboda tsangwaman da ake fama da shi ya sa ma mutane da yawa ma suna jin tsoron zuwa asibiti ma su karɓi magani. Tsangwama yana cikin abin da yake kashe yawancin mutane, yana cikin abin da ke durƙusar da mutane, yana cikin abin da yake sa in ka ga mutanen mu sun mutu yanzu kwana ya ƙare, amma tsangwama yana cikin abin da ke yawan kashe mutanen mu yanzu.
Da yawan mutane suna kaucewa su fito su bayyana cewa suna ɗauke da wannan cuta har su a ga fuskar su saboda irin wannan tsangwamar da kika yi magana, amma kuma ga shi ke kin fito kin nuna kina ɗauke da wannan cutar kuma har kina neman ma wasu haƙƙi.
Eh, ka gani yanzu ni ina gani kamar na riga na wuce wannan stage na tsangwama, saboda abin da ake cewa na yi overcoming ɗin shi. Shekara na 22 ina ɗauke da wannan lalura kuma ina shan magani, kuma na yi bita da yawa, wato trainings da yawa akan yadda ake kula da masu da kiwon da wannan cutan, kuma ake yadda ake za a yi ƙoƙari a kare haƙƙinsu. Kuma wani babban abun da ya yi ƙarfafa min da ya sa kaga ni ba na shakkun in fito in ce ina da shi shine ina aiki na. To abin da ke yawan kawo tsangwama idan ka je neman wani abu a gurin mutum ko abinci ko wani abu, amma idan kana aiki kamar yadda nake aiki ɗin nan, Babu wani abin da zan je nema a wani wurin wani irin ko maula ko bara ko wani abu. So ni ina da ƙarfin zuciyar da zan fita. Kuma yadda nake shan maganin sai ya kasance na samu, Allah ya taimake ni, na samu miji da ya aure ni duk da wannan cutan, shi kuma bai da shi. Muna shekara 11 da shi, shi bai ɗauka ba. Ka gani, wannan kuma yana kwantar min da hankali, yana ƙarfafa zuciya na, bai tsangwame ni ba. To saboda haka idan kana da abin yi, kana da inda kake samun abin shiga, abin da zaka rufa kanka asiri kamar income, yana da wahala ka kula da irin tsangwama abin da mutane ke a waje. Ni bai damuna.
Ma'ana kenan kamar kin san a baya-bayan nan haka aka samu matasa budurwa da saurayi haka sun shirya za su yi aure, sai a je gwaji sai a ce ɗaya yana da shi. Ashe kenan idan har suka bi tsari na likita akwai yadda za a iya aure a haka kamar da ke ma kika yi?
Eh to ai an wuce wannan babin kuma shi yasa muke ƙoƙari muke kiran malamanmu na addini na musulmi da Kirista su yi ƙoƙari su fadakar da mutane wannan cutan ba yanda ake zaton shi dake ba. Yanzu mai shi na iya auren mara shi kuma su zauna lafiya in dai za su je asibiti a gaya musu dokokin. Mai shi na iya auren mara shi su haifi yara lafiyayyu kuma ɗayan bai zai ɗauka ba.
To kin yi magana akan ke kina da aikin ki babu matsala. To da yake muna magana tsangwama ne, kuma na ga maudu'in wannan shekarar ma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware shine wato equalize, wato a daidaita, a ba da daidaito tsakanin masu ciwo da ma mara wannan ciwo na HIV AIDS. To a Najeriya za ki ga kamar ɗaukar aikin soja da irin wasu ayyuka haka gwamnati za ta ce akan ce masu irin waɗannan cututtuka akan ɗan ba za a ɗauke su ba. Ya kike ji da irin wannan abubuwa da suke faruwa?
Ba na jin daɗi a ce saboda mutum na ɗauke da cutar HIV ba za a ɗauke shi wani aiki ba, ko kuma ko soja ko police ko wani abu. To akwai wanda suke da cutar da ya fi HIV ma muni, ana kuma ɗaukan su aiki. Ba zan ambaci cututtuka ba, amma ana ɗaukan su aiki. To shi ne HIV me yayi? Wato abin da nake lura a shi shine muna abin da Bature ke cewa judgmental. Muna yanka hukunci abin da bai kamata ba. Muna duba abin rayuwar mutum, muna alakanta shi da cutar da yake damun shi. Ko a ce a'a ta taɓa zama bata da miji, ko a ce a'a ana ganin shi shi ma da ƴan uwan shi maza. Wannan ba matsalar mu ba ne. Wannan ba matsalar mutum ba ne. Kai ƙoƙari dai kai dai ka fita haƙin ka gurin Allah. Shi wanda ya zo cuta Allah ya jarabce shi da cutar nan, sai kai ƙoƙari in ma ba za ka iya a taimaka mishi ba, ka bar shi ya taimaki kanshi. Saboda haka ba ana jin daɗi. Yanzu yawanci sai a ce wai za a yi test ɗin HIV, ka duba ko church ko masallaci, wai za a ce wai za a kawo, sai ka kawo test results ɗinka. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci daga mu musulmai har Krista. Idan ni ka ce zan yi aure a church sai na kawo results ɗina, shi pastor idan zai aure wa zai kai wa results ɗin shi? That means in aka ce a yi equalizing, shi ya nuna kamar ya fi mu a wurin Allah kenan. Saboda haka bai kamata a ce lalle lalle sai ka kawo wani results ɗin shi ɗinka kafin ya ɗora maka aure ko ya ɗauke ka aiki ba. Inda abin da nake so.
Ma'ana kenan Hajiya Aisha, kamar kina ganin buƙatar da ake yi na kawo wannan sakamakon gwajin HIV AIDS da sauran irin waɗannan cututtuka kafin a ɗaura aure, kina ganin kamar nau'i ne na tsangwama kenan ko kuwa?
Eh, idan aka ce lalle lalle sai an kawo results na HIV, gaskiya ya zama tsangwama. Ya zama tsangwama. Akwai cututtukan da suka fi haka.
A ganin ki wace illa hakan ke yi ga ku da kuke ɗauke da wannan?
Da ya kamata. To bari in gaya maka illan abun. Illan irin wannan abun. To ni yanzu ina shan magani. Akwai U equals to U. Yanzu ina shan magani. Ko an je an gwada ni ba za a gani ba. To ka gani yanzu idan na tashi zan yi aure aka ce za a gwada ni, sai a gwada ni ba a gani ba. Kuma in aka gwada ni ba a gani ba, inda na auri mara shi, saboda ina jin tsoro ka a kama ni da magungunan, kaga ba zan sha magani a fili ba. In kuma ban sha magani a fili ba, cutan zai taso kuma ka gani zan sa wa wannan mijin da na aura. So in ka ce lalle lalle sai an ga results din mai shi, to yawancin mu yanzu ko ka bincika baka samun shi. To yanzu ya za a yi da mu? Ya za a yi da mu?
To amma kuma masu da'awar wannan suna ganin cewa idan an ci gaba da buƙatar neman gwajin nan kafin aure zai taimaka wurin rage yawan kamuwa da wannan cutar.
To ni ban ce ka ai gwaji ba, amma a daina cewa lalle lalle sai dai gwajin HIV, ko kuma ka ce wai in kai gwajin HIV a kawo liman ko pastor. Wannan gaskiya ina da ja a wannan gurin.
Shi dai liman idan ya auren shi, shi kuma wa zai kai office zai yarda ya bani result ɗin shi? Ko ka san akwai ƙungiyan limamai da fastoci masu ɗauke da wannan cutan, kuma ina cikin su? To that means cutan nan bai bambanta ko kana liman ko kana pastor, kowa na iya ɗaukan wannan cutan. Saboda haka ya kamata mu duba wannan al'amari. A ce lalle sai an gwada ka, a ce sai an ga result ɗinka. To ni na son ja kun hankalin mutane, to za mu ƙara ruruta ciwon kenan. Saboda masu shi yawanci da muke shan magani yanzu, ko ka je ka gwada mu ba za ka gani ba. Ka gani? Wanda za ka aura
Yanzu ana iya cewa kamar viral load, wato nauyin kaifin ita cutar ga mai shan magani yana raguwa.
Yana raguwa sosai, har sai ya zo da inda in ka gwada ma ba za ka ga komai ba, amma yana nan, in ya daina shan magani tasowa zai yi.
To
Yayi ƙasa sosai.
A baya bayan nan ana kamar hukumomi suna cewa an samu raguwar kamuwa da wannan ciwo. Ke da kike jagorantar ƙungiyar masu wannan cuta a nan Kaduna, ya kike gani a nan jihar Kaduna, ciwon gaba yake ko baya?
Eh to, ban da alƙaluma da ya nuna ya ragu, amma ni a nawa fahimta, a yadda nake ganin, tunda ina attending support groups, suna zuwa facilities, suna gani abubuwa da ke tafiya, gaskiya ba a yawan samun masu shi kamar yadda ake samun da. Tsakani da Allah, gaskiya irin new new cases ɗin nan ba kasafai ake samun shi kamar da ba. To me ba kasafai ake samun shi ba? Saboda yawancin mutane yanzu in suka ba sai mutum ya ja ya test ba, to ya kiyaye mai test din, balle ka san ko yana shi ko bai da shi. Saboda yana jin tsoro idan ya yi test din aka same shi da shi, za a tsangwame shi, a hana shi shiga soja ko kuma a hana shi daura auren shi. Saboda haka yawanci yanzu mutane gaskiya an kai musu magana HIV su test din ma ba sa damuwa da test din, shi yasa ba a san ko ba a da tabbacin ya karu ko ya ragu. Yawanci ba su yadda su je test din yanzu, saboda in kai wa mutum magana ma sai ce shi ba ta HIV ba ne a gaban shi, abin da abubuwan da ke gaban shi ma ba ta HIV yake ba yanzu. To kaji.
To Hajiya, ganin cewa kin yi kamar shekara 20 da wannan ciwo, wace irin tsangwama ce za a iya cewa da ake yi wa mutane masu ɗauke da wannan ciwo wanda kowane lokaci take ci muku a ƙwarya ba tuwo a ƙwarya, bacin waɗannan da kika yi magana a kai?
Na farko game da yara.
Ba mu ganin
Yara. Kana ji? Okay. Yawwa. Na farko, idan aka san yaro na da shi a makaranta, a gaskiya ana tsangwaman shi. Saboda ni na tuna bara sai da aka kore yara na ƙanana guda uku a makaranta. Saboda an gani yadda nake magana da kai a TV ɗin nan, an gani ina magana, ina granting interview a NTA, sai da aka kori yara na guda uku a makaranta. Na biyu, ka san already yanzu ana maganan cewa ai mazan aure sun yi karanci, kaka right from tun muna ƙanana abin da ake faɗi kenan. Balle yanzu ya zo a haɗu da HIV ɗin nan, yawancin da suka ɗauke da su 'yan mata ko kuma wanda mazan suka mutu suka bari, ba sa samun aure a hakan nan a sauƙaƙe, saboda ana kai suka a ci abin da ya kashe mijinta kenan abin. Saboda haka akwai tsangwama sosai. Ni akwai wanda yake ko injin niƙa kike da shi, mace in kina da injin niƙa, in aka san kina da shi, wallahi ko niƙan ma ba za a kai maka ba. To in ka duba wannan, ko kai tallafa mutum da injin niƙa ba a kai niƙa ba, to me ba ka gani, ai kamar an yi ba yi ba kenan. Saboda haka maganan tsangwama yana nan sosai. Ko ni yanzu dan dai an riga an
Kuma na ga likitoci kamar likitoci suna cewa ai tsangwama ce ma ke kashe wasu masu ɗauke da cutar, ba wai shi ciwon ba.
Wato abu biyu ne yanzu da yake gaba wurin kashe su. Na farko gaba gaba shine tsangwama, tsakani da Allah, ina cikin su. Na biyu kuma shine yanayin rayuwa, wato talauci zan ce mishi ko yunwa, nutrition dai. Saboda in ka sha maganin nan ba abincin kirki, gaskiya dole ka yi ƙasa. Saboda haka wannan abubuwa guda biyu suna cikin abubuwan da ke zama kaman challenges a gurinmu. Na uku shine yanayin tsaro ɗin nan da ake samu. Ka gani, wa'yansu suna cikin ƙauye ne, yanda za su zo su karɓi magani suna jin tsoro ka a ɗauke su. Wa'yansu kuma an ɗauke su, inda aka tafi da su bayan da za su yi su sha magani. Saboda haka wayannan abubuwa suna cikin abubuwan da ke damun mu. Amma tsakani da Allah tsangwama na gaba, yana gaba.
Da yake ita dai tsangwamar nan dai za a ci gaba da magana a kanta da sauransu, kina da jama'a da masu fama da wannan cuta da suke zuwa su buɗa miki cikin su saboda ke ma kina da wannan ciwo. Shin a cikin mutanen da suke kawo miki bayanai, wacce irin akwai wani labari da kika samu daga wata tsangwama da aka yi ma wata ko wani da abin ya tada miki hankali?
To, kamar yadda gaya maka, bara an kori yara ƙanana guda uku a makaranta, kawai aka tsare su. Wake da ƙanjamau a cikin ku? Kaga irin wannan ai babban tashin hankali ne. Akwai kuma wanda yake namijin na ko macen tana da shi, an je an gano tana da shi, wallahi shi ne je ya yi gwaje kanshi ba, sai kawai sai ya ce ta bar mishi gidan shi, ta kawo cuta. Saboda haka akwai tsangwaman nan, akwai su da yawa, yanayi daban-daban. To ka san wani babban buɗi, ko a asibiti ma ana tsangwaman mu. Asibiti ma.
A ban gane ba. Kamar me kike nufi kenan, a wurin likita kuma a tsangwami mai wannan cuta?
Asibitin ma tsangwaman asibitin ya fi na kowa, saboda menene? Ya gaji ana ɓangaren su wance masu abu kaza, ko kuma a gani su ma nurses da ke kula da mu ma akwai yanayin treatment da kula da mu da suke yi irin na cin fuska mara daɗi. Wa ya ce ku a ɗauko cuta kaza ku zo ku damu mutane, ko kuma ana masu cuta kaza fa maganin nan juya musu kai yake, ba kasafai suke kan gado ba. A lot of things hakan nan wallahi suna faruwa a asibiti. Wannan kuma yana sa mutanen mu ba sa son zuwa asibiti, wallahi yana hana su zuwa asibiti. Ga magani dai free, amma kafin mutum ya je asibiti ina tsoron me zai tarar a can. A gani?
Eh, da yake kin yi maganar asibiti ɗin kuma da tsangwamar da ma kike zargin wasu likitoci suke koko jami'an kiwon lafiya a cikin asibiti. Kwanaki akwai wata dambarwa da ake ta raɗe-raɗin cewa magungunan nan da ake rabawa kyauta hukumomi za su dakatar da su da sauransu, za a daina abin nan. Kamar ya wani hali ake ciki ne dangane da wannan fargaba da wasu daga cikin ku suke ciki?
Ai yanzu mun gaya maka, duk wani mai cutar HIV, komin kuɗin shi, in dai aka zo aka zauna meeting ake maganan cewa za a janye tallafi akan maganin nan, to gaban mu faɗuwa yake. Ai mun gara a janye tallafi akan fetur ma da a ce an janye tallafi akan maganin nan. Mu ma muna jin raɗe raɗe, amma ba mu tabbatar da shi ba tunda gwamnati bata fito ƙarara ta gaya mana ba. Bata tara mu ta ce mana gashi ba. Amma gaskiya mun yana cikin fargaban mu. Amma ni na tabbatar maka gaskiya, iya gani na, idan aka ce za a daina ba da maganin nan kyauta, ba zan iya ce maka ga abin da zai faru ba. Ka a mai da mu shekaru 20 da suka wuce da muka zo muna mutanen muna ta mutuwa, muna ta mutuwa. Yau idan ka duba mu da muka taru a wannan gurin yanzu, muka duba baya wanda muka mutu, wanda suka mutu a cikin mu a lokacin saboda rashin magani wadatacce, ai abin akwai ban tsoro. Saboda haka ko da yau muka samu dama haka mukan kira ga gwamnati su tausaya mana, su taimaka mana, ko ba komai su ci gaba da ban mana wannan maganin kyauta.
Haka, to Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya ƙara kawo sauƙi.
Amin ya rabi.
To a ƙarshe kamar wane saƙo kike da shi ga gwamnati da kuma sauran mutanen da suke ɗauke da wannan ciwo waɗanda ba za su iya ma gaya ma wasu da suke kusa da su ba?
Madalla, ni abin da zan gaya ma gwamnati, ka gani wayannan abubuwan ana akwai ayyukan da ya kamata ko tallafin da ya kamata specifically na mutanen nan ne. Sai a rinka fakewa da ai ba sa fitowa, ai ƙoƙari abin da ya zama nasu a ba su. Idan aka ce maka maganan tallafi ya zo na masu cutar HIV, idan ka tara a gurin ka tara kashi 75 wanda za su ci gajiyar wannan tallafin ba masu HIV ba, a lokacin suke kowa ke sanin zai kawo ɗan uwansu. Yanzu abin da zan roki gwamnati, a cire siyasa da ake sawa a cikin maganar HIV, a taimaka mana, a cire politics da ake sa a cikin maganar HIV, saboda it has to do with ran mutum. Kuma masu ɗauke da wannan cutan kuma abin da zan roƙe su, na san akwai mu da yawa a kwance a gida, wa'yansu muna yana damun mu a zuciya. Akwai yadda ake shiga support group, ba lallai sai ka je ka nuna kanka ba. Akwai ire-iren mu da ake ba da nambobin, za ka iya kiran mu idan kana da wani tambayan da baka gane ba.